Albishir shine kamar yanzu aka fara. Abin da ya sa na ce kamar yanzu aka fara shine sakamakon sauye-sauyen da aka samu, an samu shugabanni masu hangen nesa da kuma tafiya da zamani, da a kullum tunaninsu shine ta ya za a gamsar da masu sauraro. Masu sauraro kuma ba wai ta ɓangaren rediyo kawai ba. Yau duniya ta wuce rediyo. Yau ɓangaren sadarwa ya wuce rediyo kawai. Assalamu alaikum Karibu da sauran masu kallonmu. Shekaru 18 ba ƙaramar tafiya ba ce a rayuwar bil'adama. Kaga ko yaron da ya tashi ya shekara 18, a lokacin alƙalami kan hau kansa, saboda ya kai wani mizani a rayuwa da za a duba abubuwan da ya yi, yadda tasowarsa da kuma halin da ya samu kansa. To maganar gaskiya, a cikin shekarun nan 18 mun yi iya bakin ƙoƙarinmu tun da aka fara yaɗa shirye-shirye a wannan tasha ta Radio France International a ranar 21 ga watan Mayun shekarar 2007, da 'yan jaridu guda biyar da injiniya guda da kuma shugabar sashen. Kaga yadda shirin ko kuma ayyukan suka bunƙasa. Yau ga 'yan jaridu kusan 20, masu taimakawa ɓangaren injiniyoyi guda uku, banda shugaban sashen da sauran ma'aikata kuma daban-daban, a nuna cewa an samu karuwa. Kana ɓangaren aikin kansa, daidai bakin gwargwado muna iya cewa kamar yadda mutane suke faɗa an samu nasara, wato daga su masu bibiyan wannan tasha kenan. Irin shirye-shiryen da ake gabatarwa da labarai, lokacin da muka fara, mun fara ne da labaran awa guda daga ƙarfe 5 zuwa 6 kowace rana. Daga baya aka fara shirin safe minti 30 daga ƙarfe 7 zuwa 7:30. Kana aka kawo shirin 8 zuwa 8:30, wato su biyu kenan da safe. Aka haɗa da na ranar 5 zuwa 6. Kana daga bisani aka ƙara zuwa daga 9 zuwa 9:30, ƙarin minti 30, wanda ya kai ga a yau shine muka ɗore a kansa, ana gudanar da shirye-shiryen awa 2:30 kowace rana a cikin wannan ɗan lokaci. Kana kuma an samu shirye-shirye da dama wanda aka fara, wasu suna nan har zuwa wannan lokaci, wasu kuma saboda yadda tafiya ta sauya, yadda rayuwa ta sauya, su ma shirye-shiryen sun sauya. Muna gabatar da shirye-shirye da dama banda labaran duniya da hirarraki da baƙi. Muna gabatar da shirye-shirye irin su wasanni, kula da lafiya, al'adu, tattalin arziki, hira da baƙi, shirin fina-finan da ake yi na Kannywood, wani lokaci a shiga Hollywood, wani lokaci a shiga Nollywood da sauransu. Duk ana yi, banda kaɗe-kaɗe da shirin noma da tattalin arziki da makamantansu. To ana iya cewa daidai bakin gwargwado an ɗauki lokaci, an yi aiki tuƙuru, kuma abin alfaharinmu shine mutanen da ke saurare suna yabawa. Kana daga cikin ci gaban da aka samu a cikin wannan lokaci shine yanzu an faɗaɗa shirye-shiryen. Maimakon da a rediyo kawai da ake sauraron mu, yanzu a intanet ko kuma a wayarka kana iya sauke manhajan Pure Radio ka saurare mu kai tsaye, ko kuma bayan an kammala shirin kana iya sauraron mu kai tsaye. Banda shirye-shiryen bidiyo da ake kuma, yanzu labaranmu akan haska shi, labaran yamma da muke daga ƙarfe 5 zuwa 6, kai tsaye in ka je shafin Facebook za ka kalli yadda ake shirin kamar yadda kake kallon talabijin. Haka za ka ga ma'aikatan suna gabatar da shirye-shiryen, wanda shi ma wani ci gaba ne aka samu. Banda bidiyo da ake yi a kan batutuwa daban-daban da suka shafi rayuwar bil'adama, wanda shi ma kusan kullum sai an sa shi a shafinmu na Facebook da YouTube da Instagram, wanda su ma masu sauraro daidai bakin gwargwado suna yabawa da irin wannan ci gaba da aka samu, da ta kai ga yanzu kafofin sada zumunta da dama muna nan, idan an bi mu za ga irin ayyukan da muke yi. To kasan harshen Hausa dai ba ƙaramin harshe ba ne, kuma an daɗe ana muhawara a kan shi da Swahili suwa suka fi yawa masu amfani da waɗannan harsuna guda biyu.
Wasu suna ce Swahili yayi sun fi yawa, amma wasu suna cewa sam Hausa ta fi yawa saboda la'akari da yawan Hausawan da yawan masu amfani da harshen. Wasu ma ba su taɓa taka Afirka ba, amma kuma da harshen suke amfani. So wannan ya sa ita hukumar kula da Radio France International ta yi nazari. Bayan nazarinta, duk da yake an riga ta, ta ce ita ma ya dace ta rungumi wannan harshe, ta samar masa da matsayi wajen buɗe sashen Hausa. Kuma ta ce maimakon ma ta kai shi Paris da nisa da inda Hausawan suke na asali, ta ce a Najeriya za a kafa tashar. Dalilin samar da sashen Hausan kenan. Kuma kamar yadda ka faɗa, abin alfahari da shi wannan sashe ya yi saboda rawar da ya taka wajen bunƙasa wannan tasha wajen jajircewar aikinsa, ya sa su hukumar gudanarwar suka nuna gamsuwa da ci gaban da aka samu wajen bunƙasa Hausan da kuma yaɗa shirye-shirye da Hausan. Ya sa suka ci a in dai har Hausa ta samu wannan nasara, ai akwai wasu harsuna na Afirka da ya kamata su ma su bi sahu saboda daɗa faɗaɗa gidan rediyo. Wannan yana daga cikin dalilin da ya sa aka buɗe sashen Swahili, aka sa masa cibiya. Da farko aka sa a Kenya, daga can suke watsa shirye-shiryensu. Kana daga baya aka zo aka buɗe harshen Mandingo, shi ma daga Afirka, a Senegal da suke watsa shirye-shirye. Daga baya kuma sashen Fulfulde ya biyo sahu. Yanzu haka harsuna huɗu ne na Afirka ake amfani da su. Kuma buɗe waɗannan sassa ya biyo bayan nasarar da sashen Hausa ta samu. Yanzu da nake maka magana, kana ɗaya daga cikin editocin wannan sashe kuma wanda yake ba da gudunmawa sosai. Kana ganin alƙaluman da ake kawowa daga Paris, irin ci gaban da ake samu a ɓangarori daban-daban, wanda kuma duk da harshen Hausa ne. Ta kai ga wasu daga cikin sassan da suke amfani da ko kuma da suke wannan tasha ana cewa su yi koyi da sashen Hausa a ɓangare kaza da ɓangare kaza da ɓangare kaza. Kaga wannan ba ƙaramar nasara ba ce a gare mu. Ƙalubale tabbas akwai shi. Ka san lokacin da aka buɗe tashan a shekarar 2007, a lokacin ana maganar wasu tashoshin Hausa da suka yi fice. A lokacin sun kwashe shekaru da dama, sun zama ma kamar tamkar wani sashe na ɓangaren rayuwar Bahaushe a duk inda yake. So kwatsam aka ce ga wata sabuwar tasha ta fito wadda ba a santa ba. Ka san ba ƙaramin ƙalubale ba ne aikin da za a yi a janyo ra'ayin mutane su fahimci cewa akwai wata sabuwar tashar da za ta ba da labarai da shirye-shirye kamar yadda waɗancan suke yi, watakila ma har a ɗora saɓanin yadda waɗancan suke yi. So mun fuskanci wannan ƙalubale da farko. To amma yau ta kai ga shekarun nan da aka kwashe ana aiki, mutane sun gamsu har ta kai ga ana misali da wannan tasha. To kaga abin alfahari ne a gare mu baki ɗaya, daga waɗanda suka ba da gudunmawa tun daga tashin farko har zuwa waɗanda suka biyo baya zuwa yanzu. Albishir shine kamar yanzu aka fara. Abin da ya sa na ce kamar yanzu aka fara shine sakamakon sauye-sauyen da aka samu, an samu shugabanni masu hangen nesa da kuma tafiya da zamani, da a kullum tunaninsu shine ta ya za a gamsar da masu sauraro. Masu sauraro kuma ba wai ta ɓangaren rediyo kawai ba. Yau duniya ta wuce rediyo. Yau ɓangaren sadarwa ya wuce rediyo kawai. Gidan rediyo yana amfani da na'urorin da talabijin yake amfani da shi wajen watsa shirye-shiryensa. So kaga ba ma gidan rediyo ba, har kafofin jaridu waɗanda an san cewa wallafa jarida suke, su ma sun kai wannan mizani. So in kuwa za ka tafiya da zamani, dole ne ka rungumi zamanin, ka yi sanya shi a cikin ayyukan da kake domin gamsar da masu sauraro. To wannan tasha a shirye take ta rungumi wannan tafiya, ta ma inganta shi fiye da yadda ake zato. Kamar yadda na faɗa a baya, idan ka tafi shafukan sada zumunta na zamani, za ka ga ayyukan da wannan tasha take daban-daban domin gamsar da masu sauraro. To wannan ana iya cewa wani ɗan ba ne aka kafa domin masu sa ido akan ko da bibiyarka akan abin da kake yi.
Ya kasance suna aiko maka da saƙonnin gamsuwa, to wannan ba ƙaramin alfahari ba ne. An san ɗan adam ajizi ne, ba a rasa kurakurai, amma ya kasance a ce mutane suna nuna gamsuwa akan akasarin ayyukan da ake yi, wannan abin alfahari ne. Muna godiya ma ɗaukacin mutanen da suke bibiyar mu tun daga farkon wannan tasha har zuwa wannan lokaci da aka cika shekaru 18 ana wannan aiki. Mun gode sosai a madadin sashen Hausa na Radio France International da ma'aikatanta da ita hukumar gudanarwar. Muna mika godiya ta musamman ga dukkan masu bibiyanmu, kuma muna muku alkawarin da ikon Allah za mu ci gaba da ba da gudunmawa daidai bakin gwargwado domin gamsar da ku a duk irin abin da kuke buƙata da ya ƙunshi aikin da muke.